Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa a sabon shiri na Microphone Champion zango na ɗaya, inda a yau za mu kawo muku kashi na uku, shirin da haske247.com suka ɗauki nauyin kawo muku tare da haɗin gwiwar Hijira TV, Crime Music, manhajar sauti da kuma zumunci. Ni ne naku ɗan uwanku wanda aka fi sani da Dr. Pure, amma dai sunana Saifullahi Ibrahim. A cikin shirin yau, wato mun zo muku da, kun san me an kuka ga Dr. Pure ya rasa abin faɗa fa ko? To kafin dai in tuno me zan ce, zan miƙa ku ga alƙalanmu don saboda su ma su yi muku maraba lale. Sannan na tuno abin da zan ce, saboda Microphone Champion fa ya ɗau zafi, amma dai alƙalai, gare ku.
To, masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da mu a wannan lokacin. Da fatan dai kadai ku manta, ni sunana El Yakub Ismail Ibrahim, wanda aka fi sani da Ricky Ultra, mawaƙi, sannan kuma zan iya cewa consultant akan abubuwan da suka shafi hip hop da entertainment gabaki ɗaya. Sannan kuma
Abokin garawa da kai ko?
A cikin a teburin namu.
Abokin tafiya da kai a teburin.
Yauwa.
Yauwa, sunana Mr. Dimage, mai ɗaukan hoto, ba da umarni, abubuwan da ya shafi fina-finai da waƙoƙi a masana'antar entertainment generally.
To, a yau dai tabbas zan iya cewa muna da contestants da dama waɗanda za mu duba su a cikin wannan satin domin mu kawo kuma irin ayyukan da su suka aiwatar a cikin wannan Microphone Champion ɗin a 2020 kenan. Sannan to, ban sani dai ba wa za mu fara leƙawa mu duba mu gan me ya kawo mana.
Eh to, kafin dai mu gara, amma na ga kamar Dr. Fiya ya mana magana ko yana ji yana da wani karin bayani. Dr. Fiya, gare ka.
Na gode, Ricky Ultra da The Match. To, kun san an ce waiwaye adon tafiya. Za mu tafi hutu na ɗan mitsitsin lokaci, amma dai muna dawowa za mu je ga alƙalan mu ga ra'ayinsu a kan mawaƙan da suka kara da juna satin da ya wuce. Ku dai ku samu waje, kar ku motsa. Microphone Champion zango na ɗaya.
Sannu da zuwa. Me ke faruwa ne?
Au, har yanzu kuna kallo na?
Ba komai. Ya na ganki a hargitse?
To maza ku je kan Play Store, ku je ku yi downloading Haske 247. Abinda nake amfani da shi kenan yanzu nan. Yadda za ku kalle shirye-shirye masu ƙayatarwa, akwai fina-finai, akwai waƙoƙi, akwai comedy, akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa. Duk wani application da ba Haske 247 ba ne, kawai a bar magana. Saboda haka na kar ku ce na cike ku da surutu fa. Bari in ci gaba da kallo na don wannan fim ɗin ba zan bar shi ya wuce ba.
Wannan wani irin rayuwa ce haka? Da cewa ne yanzu da ba zan
Barkanku da dawowa daga hutun ɗan mitsitsin lokaci a cikin shirin nan na Microphone Champion. In yanzu kuka kama mu, to kar ku je ko ina, ku samu waje ku zauna daram, saboda za mu kawo muku matasan da suka kara da juna satin da ya wuce, mu ji ra'ayoyin alƙalan. An ya so sai mu dawo kuma a cikin shirin yau mu ƙara kawo muku sabon lale. Satin da ya wuce mun fara da matasa guda biyu. Yanzu dai za mu fara da Young ID da abokin karawarsa Abba na Gudu. To, bara mu fara da Young ID mu ji ra'ayin alƙalai akan wato iya ƙoƙarinsa akan wannan waƙan nan da muka bawa kowane matashi ya je ya rera, Nigeria 60 Together.
I go by the ID, aka Bakaniken Raps, aka Bakaniken Hip Hop. Yeah, Arewa Stars.
Faɗa musu mun zama silent, no fighting, mu ne silent. White green Naija ne pen. Arewa 20 together, mu muke da noma, mu muke da saka, mu muke da jima, mu muke da faskare, mu muke da tarbiya, mu muke da da'a. Arewa muna da sana'o'i kala-kala, mu muke da kanikanci, mu muke da jima, mu muke da saka. My name is John ID Ankari but no be no rubber, so me I get behavior, me a calling popular forever. I'm a celebrity, suna ji da ni wallahi. Har da Dubai, wallahi zalla iyawa ne babu ƙarya. Faɗa musu mun zama silent, no fighting, mu ne silent. Why green Naija ne fence. Faɗa musu mun zama silent, no fighting, mu ne silent. Why green Naija ne pen. 60 together silent. Eh mana, I so much be my style, that is why yanzu wani aiki na fara yi wata waƙa akan Najeriya. An ka jawo shi ka je karama in na ji your drum. Enemies I post remember, kun yi sake zaki ya girma. That is why I love my prophet sallallahu alaihi wasallam. Addini na Islama. Faɗa musu mun zama silent, no fighting, mu ne silent. Why green Naija ne pen. Shout out to Dr. Pio, shout out to D-Mate. Sauti Haske 247.
To, a wannan lokacin shi wato contestant ɗin na farko mai sunan wato
Young ID.
Young ID kenan, aka Bakanikin Rap, ga yanda ya faɗa kenan. To, mun dai ji saƙon nasa, sannan kuwa zan iya cewa abubuwan da na ɗauka a cikin baituttukansa shine na ɗaya, ya yi magana akan irin sana'o'in da Najeriya ke da su, irin su jimar fata, irin su kanikanci da makamancin haka. Kuma wannan kan tabbas yana nuna alamun cewa wato a ƙasarmu ta Najeriya tabbas akwai sana'o'i daban-daban waɗanda matasa suke yi, akwai hada-hada da sayar da sayarwa da makamancin haka. Wafi zan ce gaskiya ya yi ƙoƙari a ta wannan ɓangaren. Sannan kuwa ya yi magana akan cewa mu daina faɗace-faɗace, inda yake ta maimaita no fighting. Sannan kuma yana magana kuma akan cewa ba lallai ne mu dinga shuru muna ganin abubuwa suke faruwa ba, inda ke ta cewa no silence, no silence. Dan na ji ya furta da no silence ya fi bilan adadin kawai, shi dai yana ta nanatawa a kai. To, sannan kuma zan iya cewa daga ƙarshe kuma ɗan kurakuran da na fuskanta shine kuma a amfani da harshen Turanci wanda yake ɗanyi, wanda zan iya cewa yana ɗan sauka daga waƙar ma gabaki ɗaya, yana ɗan kashe vibes, wato wannan gamsuwar da mutum zai samu ya san ma me yake magana a kai. To nan idan ya juya zuwa harshen Hausa a Turancin, to bana iya fahimtar abubuwan da yake faɗa, amma ya dawo kuma harshen Hausar zan fahimci kuma irin saƙon da yake isarwa. Shi yasa a kullum muke cewa artist ɗin nan su dinga harshen da ka fi ƙarfi a kai, kawai dai ka zauna a wannan ɓangaren, ba lallai ne sai ka burge mutane ba. Ba a burge mutane kowane irin harshe ka iya da shi, ko da harshen Yarabanci ko Inyamuranci ko Fulani ko Fulatanci, ko wanne ne kawai dai kai dai ka miƙa saƙonka domin mutane su fahimce ka sosai. Domin san ƙarin bayanin da za ka yi akan shi ba.
To Yanzu na gane irin alkalancin da muke yi ne da kai. Kai ka ɗauki analysis. To ni kuma bari in fito ɓuro-ɓuro saboda wani tambaye ni wai ni na dosa, saboda an gane kai kana analysis ne, ko mutum ma bai rera wakan daidai ba, kana iya analysis ɗin wakan kalmominsa.
Na'am.
To bisa kalmomin da ya ɗauko kalmomi mai kyau, amma ba competition ɗin rubutun kalmomi muke ba.
Muke ba.
So good analysis ɗin good kalmomi, amma ni a matsayin na alkali mai duba rhymes, Salon.
Salo kenan. Na'am.
Salon da ya ɗauko bai ɗauko shi a yanda ya kamata ba, saboda ko in ka sa a misali a gidan rediyo ko wani guri ana ji, ba lalle ba ne ka ji abin yanda ya ɗauki salon ya burge mutum har mutum ma ya saurara.
Sosai ma kuwa.
Understand? Abin sa na tabbatar kai ka saurara sosai saboda aikin ka ne a matsayin ka na alkali ka saurare shi ka tabbata a ya fahimci ma me ake nufi.
Ake nufi.
Amma a salo ni a guri na bai ɗauko salon da mutum zai iya gane kana ji ɗaya ka ce kai a sake maimaitawa.
Ba gaskiya.
Gaskiya. So shi na daidai wannan lokacin.
Na gode. Kun ji ra'ayin Mr. Damage da Ricky Ultra a kan wato waƙar da Young ID ya rera. Kuma yau na ga alama alƙalai namu sun zo da sharhi. Yanzu kuma za mu tafi ga abokin karawar Young ID, Abba na Gudu, shi ma mu ji da me ya zo, kuma daga bisani mu ji ra'ayin alƙalai.
Yo, assalamu alaikum, sai ku bani hankalinku don farin ciki na independent ne na zo gare ku. Sai stay together, yau muna a tare ba kamar mu. Turawa sun ka ba mu yancikan mu dan su bar mu. Peace and unity cikin ƙasar mu muka samu, shugabanni 'yan siyasa duka sun zamo na namu. Wai ganin mu za su tausaya a yau cikin ƙasar mu, amma gashi yau da kansu ne suke ta yaudarar mu. Ba zama na lafiya, ballantana batun abinci, babu ayyuka gare mu, dole ne mu samu kunci. Yan fashi da yan ta'adda duka sun fito cikin mu. Na kira ga shugaban ƙasa, dan Allah sai ka so mu, dan muna cikin matsaltsalu, abin fa babu kyawu. Na kira ga 'yan ƙasa mu gyara duk kurakuran mu, dan halin mu ne Ubangiji yake ta jarrabar mu. Ya Ubangiji, ka gyara 'yan ƙasa da shugabanni, da shugabanni har da duka shugabanni, da shugabanni har da duka shugabanni.
To, wato shi zan iya cewa abokin karawarsa, wato Abba Na Gudu a wannan lokacin. To, za ka fara ko in fara ne?
Eh to, bari in fara saboda zan bi ta salo.
Eh, wato.
A hukunci zan ce ma ko alkalanci kai. Alkalanci na bin salo. Gaskiya ya bubbugar da abokin karawansa a salo. Kalamansa sai ka faɗa, amma a yanda ya ɗauko salon, ko wucewa kike ji ka ji rhymes ɗin yanda ya ɗauka, sai ka so ka saurare shi. Duk da ma an ce a Hausa hip hop da yawansu a salonsu ya zo kaman kala ɗaya, amma wannan kana jin abin da yake faɗi.
Kusan Faɗi.
Kuma shi ma ya yi wa kansa a dabara da ya bai shigo da turanci ciki ba, saboda mai ba wai ko ba maki ko ba wai bai iya bane, amma shi yanda ya fi ƙarfi kenan.
Kalaman turanci ba. Gaskiya.
Kuma daidai yadda zan faɗa kenan.
Na'am. To, ni kuma a ɓangare na zan iya cewa a tabbas gaskiya ta ɓangaren salo ya hau kiɗa. Yanda ake so dama a ga mutum yana wasa da kiɗa a kai, yana ɗan kamar irin bumping hakan da kun gani yana ɗan girgiza kai kamar hip hop ɗin. A to tabbas gaskiya zan iya cewa ya burge ni sosai a irin salon kalaman da ya amfani da su da makamancin haka. Sannan kuwa ta ɓangaren kalaman da ya tafurta, ya yi magana akan zaman lafiya. Sannan kuwa da irin ya ɗan taɓo kaɗan daga tarihin Najeriya, yadda ƙasar ta zo har zuwa ta zo ta samu 'yancin kai. To gaskiya zan ce wannan dai yana da mahimmanci sosai. Sannan kuwa sai ya zo ya duba ta ɓangaren wato rashin ayyuka wanda ƙasar take fama da shi. Tabbas akwai matsaloli da dama waɗanda ƙasar ake ta fama a ciki, kuma ya ɗan duba wannan ɓangaren. Amma ni abin da ya zo ya burge ni ma daga ƙarshe, inda yake kira ma ba wai shugabanninmu da muke da su yanzu ya zamto cewa ana yawan zaginsa ba. Yawa, ya kamata a yi musu addu'a domin su gyara ayyukansu. So shi ne yake ta janyo kai, yawwa.
Sai ka nemo wa mai takura
Mai takura ma addu'a shine abin. Yawwa, to su shugabannin namu ya kamata a dinga taimaka musu da addu'a. To shi a ganin sa wannan addu'ar da za a yi musu shine zai sa mu gyara, kuma ba wai shugabannin kaɗai su su gyara ba, mu karan kanmu mu ma ya kamata mu tashi mu ma mu gyara. To kagan wannan babban kira ne yayi gaskiya ga al'umma ga baki ɗaya. To zan iya cewa ya yi matuƙar ƙoƙari a wannan fannin dai.
So a ganin ka yanzu ya fassara Nigeria 60?
Ai wannan Nigeria at 60 Together din gaskiya ya yi matuƙar ƙoƙari. Ya burge ni.
It's alright. Dr. Pio, mun dogare ka.
Mun gode. Kun ji ra'ayin alƙalai a kan wato waƙar da Abba Na Gudu ya je ya rera. Yanzu kuma kar ku manta, kuma mun ba ku dama tun satin da ya wuce ku kaɗa ƙuri'arku, kuma za mu je mu ga wato ya ta kasance, wa kuka fi kaɗawa ƙuri'a. Kun dai ga yadda ta kasance a kaɗa ƙuri'a da ku daga gida kuka yi wa Young ID da Abba Na Gudu. Kar ku manta, satin da ya wuce mun ba ku dama ku daga gida ku shigo cikin Microphone Champion, saboda muna neman mutum ɗaya ya zama cikon mutum na 14 a round na gaba. Wato sati mai zuwa za mu rufe wannan damar. Shi yasa a cikin satin nan ku sauri ku yi downloading instrumental ɗin namu na Nigeria at 60, wanda za ku samu a application, wato manhajar Zumunci. Ku yi searching ɗin shafin Sauti, za ku ga bayanai na wannan instrumental ɗin da yadda za ku yi. Abu mai sauƙi ne, An kuka je kuka yi recording, sai kuma ku samu wani ɗan uwa ya recording ɗinku da waya, kuna wannan rap ɗin naku ko wannan waƙar taku, sai ku saka wannan bidiyon naku a Instagram, ku yi tagging @Haske247Live, @DrPure01, MC Sauti 2020. In dai kuka yi haka, insha Allahu za ku gan ku a cikin shirin nan, inda rabo kuma ku haye zuwa round na gaba. Yanzu za mu je mu ga wanda suka fara turo nasu, don saboda mu ga zubin ludayin nasu kuma da iya ƙoƙarin da suka yi. Kar ku motsa, kuma kar ku manta, kuna kallon Microphone Champion.
You already know, man. It's your boy, FRK on this one. Badawa City. Up, up Naija, independence 60 years, so green, white. This is my land. Yes, so celebration 60 muke yi. Yes, so the one new man FRK. Yes, so mama, wannan shine sunan kasata. Ina da rai babu mai iya taɓa kasata. Land of peace, yeah. Kasata, I dedicated me life kan kasata. Inda peace ne nan shine center. Babu aiki baba take cikin baka fanta. A'a, sun ce wai na yi kankanta, amma yanzu da ni duka suke kwatanta. Wish you happy birthday, wish you happy plan. Same like a Friday, we ain't got no cry day. Naija, we never forget that day. I'm proud of you, Tafawa Sule Tama. A garin nan ku ne kuka shasha fama, ku ne kuka yi aiki ba zama, kuka kare mu daga dukkan barazana. Long life and prosperity ahead, Naija. We are many more years ahead. Wish you well ahead. I bend down my head. Salute Naija on top my head. Yeah, you are on top my head. FRK, you already know, man. I'm from Badawa City. You know what I mean?
Nigeria a 60 no be 16, samun yancin kai is a big thing. Mun zama babba yanzu mun bar teen. Matsala guda shine rashin tsaro, ba mu iya bacci sai jikinmu da tsoro. Suna tace dukiyar mu har su karɓe ta, abinda zai zamto a bola shine a kwata. Talaka gwamnati ba ta jin kai, mu kuma matsala ba haɗin kai. Wai a hakan kuma an samu yancin kai. Rashin aikin yi ke kawo talauci, talauci shi kuma sai ya bada ta'addanci. Mai mun haɗa kai za mu shiga haske.
Yo, Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi boy Muzamskin, Turba, Nigeria. 60 together, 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 60 together, Nigeria. 60 together, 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 60 together. Nigeria ƙasa ɗaya, al'ummar mu guda ɗaya, ba mu nuna wariya, akwai mu da dagiya, kudu da arewa, ba mu nuna warewa, ba wani bambanci, akwai mu da inganci, mazan mu da matan mu ba wani bambanci, musulmi da kirista duk mun inganta, Fulani, Hausawa, Ibo har Yarbawa, Naija one nation, Naija one people, Nigeria my country, ba da tamkarta, ina matukar santa don ba da tamkarta. Naija akwai albarka, albarka sai barka, mu muke da noma, mu muke da kiwo. Shawara a gare ku shugabanninmu, ku duba, yau ga mu a gare ku, talaka na cikin hukuma, ba ilimi ba abinci, ya kamata ku duba, ba ruwa ba wuta, talaka na cikin hukuma, ya kamata ku duba don muna hukuma. Mu muka zaɓe ku kuma ba mu da tamkar ku, mu muka zaɓe ku kuma ba mu da tamkar ku. Ya kamata mu gane cewa kuna da kirki, ya kamata mu gane cewa mun sami yanci. Dan talaka ya murna ya san yana da yanci. Da muna a 30, 40, 50, yanzu gashi mun iso Najeriya a 60. Happy Independent Nigeria 60 together.
Wai yaushe za mu gyara? Wai yaushe za mu gyara tunaninmu? Naija 60 together, together. Naija mun sami yanci, an maishe mu kamar babu yanci. Siyasa ta ɓaci, ga fa ƙabilanci, ba ruwa ba wuta babu abinci, ba ilimi ba hanya sai fa ƙabilanci. Ina masu mulki, ku gyara tunaninku, ku sauke nauyin da Rabbana ya baku. Ba da ilimi don a daina tumasanci, a san damarmaki kai har ma yanci. Igbo, Yarbo, Hausa, Fulani, mu zauna lafiya, kai Jayayya, mu nema tare banda yin zalama, mu nuna kishi don ci gaban ƙasar mu. Na da muna da arzikin mu, noma, saka, sassaka da jima. Hausa Fulani mu muke da kiwo, a inganta su sai mu samu yanci. Shugabanninmu, ku daina zalunci, ku daina ɗiban dukiyar mu don gudun talauci. Ka gane yadda ka zo haka zaka koma, ba kuɗi, ba gida, ba mota koma.
Yo, yo, don't tell 'em shit, just tell 'em from the north. Yo, yan rashin Nigeria nake ta ɗora north. Yo, I'm microphone champion, harbi kamar scorpion. Wasu ya ina yin ku buri na na kai ku makani na ba ku ras abin sadda nama babu makani. Mun ji dole magani abubuwa na shan rabbana kamar na magani. God independence is around 1960. Dan ka ƙirga shekara yanzu ka samu 60. Dan tuno da baya baba karkaja da baya. Ci gaba na zamani al'umma na ta baya. Social amenities a ko ina da cell phone, internet fa za ka hau fa if you da cell phone. Rayuwar da kakanninmu suka yi a baya, they show love to the nation, babu combination, peace and unity a ransu babu hypertension. Babu ilimi gare su sai dai kyan mu'amala, wajen su dress ga su da kamala, ƙwarewa gare su aka zo rukan amana. In tuno da bara kai bana babu daɗi, must work together baba if you want survive. Make we shake hand brother sai ka bani five.
Kun ji yadda suka yi ƙoƙari gaskiya gayu ba abin da zan ce ko sai dai bara ma dai in shiru shiru ma magana ce. Yanzu za mu tafi ga mawaƙa na gaba, inda satin da ya wuce Kano ta kara da Kaduna, wato Bosswiz da shi da Likitan Mata. Bara mu fara ganin mai Bosswiz ya yi kuma mu ji ra'ayin alƙalai.
Have to love each one another. Love one Nigeria. We know 60 anniversary. I really love my country. I was born in the country. What's my gain if I hate my country? Nigeria with beautiful victory. Mene riba mu in ba mu so junanmu ba? Rape, Nigeria. Kidnapping, Nigeria. Killing a Nigeria. Corruption duk ke ta faruwa a Nigeria. Tribalism, Nigeria mu jima da matsalar mu matan malaria. We have to be in peace and unity. We have to love each one another. I love you, one Nigeria. This is Nick.
To, in fara ko kuma ka fara? Okay. To, a halin yanzu zan iya cewa mun kalli shi wannan da ɗan takarar, wato shi wato ya sunan shi Bosswiz kenan, a inda ya zo da shi nashi salon. To tabbas a waƙoƙi musamman ma na hip hop ko ta ɓangaren rap akwai salo daban-daban waɗanda ake ɗauka, amma ya danganta da ɓangaren da zaka iya ƙwarewa sosai. To shi ya ɗauki ɓangaren trap, inda ya yi ƙoƙarin zubar da salon nasa, sannan kuwa sai ya amfani da harshen Hausa a Turanci wajen miƙa saƙon nasa, kuma saƙonni da ya miƙa a ciki, duba da irin kalaman da na duba, matsantsalu ma irin wannan da ake ta fama da shi a Najeriya shi ya fito da shi, irin su kidnapping da su robbery da su makamancin haka, wato garkuwa da mutane da kuma kisa da makamancin haka da kuma corruption, inda yake magana a wannan ɓangaren kenan. To zan ce dai to ya yi ƙoƙari bisa ga wannan ɗin, sanin ko issue ɗin da na samu shine kawai wannan style ɗin trap ɗin da ya ɗauka ne, to bai zamto ya mallaki waƙar ba domin ya zauna har mutane ma su ce to ba za su saurari waƙar su ƙara a ji saƙon nasa.
Eh to, ni tun da ne likitan salo ne.
Salo.
Gaskiya salon da ya ɗauka sharp, ya zan ce wai rashin fahimta ne, saboda ya kamata ka ji, ok, irin kiɗan da aka bani trap zai yi awa.
Awa.
Understand? In ka gwada bai au ba, sai ka dawo normal rap, saboda ba za ka yi zama trap artist ba in kai ba rapper ba Ka san me rap kafin ma ka shiga trap.
Ba rapper ɗin ba ne. Trap sosai.
Understand? So a gani na ya kamata ya ɗauko abin da zai iya yi da karfinsa with confidence ɗinsa, so that mai wucewa ma zai iya gane, "Oh, ina son wannan waƙa." Na so texture ɗin voice ɗin da ya ɗauka, irin su style ɗin Lil Wayne ne da sauransu, amma duk da Lil Wayne ma zai matsa muryarsa, za ka fahimci me yake Understand?
Me yake nufi gaskiya.
Amma a nan gaskiya akwai ɗan tangarɗa. So next time, Boss Wiz, ka dinga saurare kiɗa, sai ka duba wannan kiɗan ya yi daidai da Style ɗin da za ka ɗauka ko bai daidai ba, bai daidai ba, sai ka koma rap.
Na gode. Kun ji dai abin da alƙalai suka ce a kan baitin Boss Wiz. Yanzu kuma za mu tafi ga abokin karawarsa ɗan KD, wato jihar Kaduna, Likitan Mata. Ko me za su ce?
Microphone champion. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, I go by the name Likitan Mata yake na daban ne. I stand for my nation. Nigeria, Nigeria 60, we are together. Hausa, Igbo, Yoruba, we are together. Me yasa muke ta faɗa muke raba kawuna? We are the youth, we are the leaders of tomorrow. Nigeria at 60, 1960 muka samu yanci namu, dole ne mu tashi domin mu muna da zuciya. Me ya kake gani yanda za mu gyara ƙasa? Komai ya taɓarɓare, babu ci gaban ƙasa. Ya kamata mu mu haɗa kawuna da kawuna mu kawo ƙarshen wannan zaluncin da ake ta mana. Ilimi babu, wutar lantarki babu, security babu, ci gaban mu babu. Haba haba, 60 together, haka muke faɗin, we are together. A'a, dole ma mu canza wannan, dole ne mu canza.
Kaga wannan dole ne mu canza.
Hausa, Igbo, Fulɓe en fu bandiraɓe ko jeyi kaɓaten ko Allah joɗin jam. Hausa, Igbo, Yoruba, Ajowa kilode PNG Larawa nítorí Ọlọ́run kí àjọkọ ní àlàáfíà. Hausa, Igbo, Yoruba, Wazobia, all of them, we are together. Kagan sai mu zauna lafiya duka duka mu da yan uwa.
Likitan Mata.
Gaskiya ai wannan ya kamata a ce likitan rap.
Shi likitan matan a asibiti ne ko a da kayan kwalliya ne
ko gwanjuna ne ko kwalliya ko makamanci haka, ba mu dai sani ne ba.
A san akwai likitoci a duk wannan Ni likitan Salo.
Wannan fannin gaskiya kam. A kai likitan salo ne. Yawa.
Kuma Dr. Fiyo kuma ya sa likitoci suna ta aiki.
Allah. To yanzu me zan iya cewa kai hukuncin naka?
Eh, gaskiya Likitan Mata ya burge ni yadda ya ɗauki salonsa. You understand? Na so yadda ya sa yarurruka da dama, amma kuma da na iya fahimta duk yarurruka, lokacin zan gane a yadda ya ɗauko su. In ka haɗa kalaman nan gaba ɗaya, amma misali in kana jin yarurrukan gaba ɗaya, to ya baka sentence, because it's always important in dai za ka yi combination, ya zama in ka samu mutum ɗaya da yake so ya fahimci yarurrukan, ya ba da kawai sentence ne, ba wai kawai repetition ba ne ko kawai ka cafko magana ne, ka cafko magana can saboda kawai kowa ya ji kawai Ka yi yaransa.
gabaki ɗaya, No, no. Magana kawai ka ji wasu. cewa ka yi su.
Amma gaskiya salonsa ya burge ni.
Lallai. To likitan salo. To ni a ɓangare na gaskiya likitan waƙa mata ya burge ni sosai a inda
Ka ba shi likitan waƙa.
A to ai na janye dai kalmar dai tukunna yanzu. Yau akwai da abar shi dai a likitan matan nasa. To shi likita zan iya cewa ya ƙoƙari gaskiya a waƙar, ya bi kiɗar yanda ake so. Wannan vibes ɗin na ji shi sosai a cikin wannan waƙar tasa. Sannan kuwa bisa ga kalamai wanda ya amfani da su tun daga farko, ya yi amfani da damarsa inda yake ƙara nanatawa wa matasa su san cewa fa su ne fa akwai abin da ake cewa young shall grow, wato manyan gobe.
Manyan
Yau wato ya yi wannan kirarin har yanzu, domin shi gani yake fa tun lokacin da muke firamare mu karan kanmu ake ta ce mana ai we are the leaders of tomorrow.
Mu ne manyan gobe, Har mun tsufa.
Mu ne manyan Har gashi har jikokin masu ba su zo su gada.
Eh mana.
Yawa, to har yanzu dai zan iya cewa shi dai bai fidda rai ga wannan ba. To sannan kuwa ya zo da ya zo ya yi maganar ma yanda Najeriya ta samu yancin kai a 1960. To inda ya burge ni kuma sai bai faɗi 1960 ɗin ba, sai ya faɗe shi a kan 1960. Har na ce "Ah, na ɗauka to lambar me ne?" Sai na tsaya na ce ok, 1960 wato 1960
Kuma wani abu da ya yi da ya burge ni ma, sai mai da kiɗan nasa.
Nasa. To ka san wannan comfortability da muke magana, irin ka mai da kiɗa ta zama kamar tamkar takaci. Yau wato ya yi wa ƙoƙari a ta wannan fannin. Sannan kuma zan iya cewa ya yi maganan yadda ya kamata gaskiya al'umma fa, musamman ma matasa, su gane A zo gabaki ɗaya a haɗu, gabaki ɗaya a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Yana ta magana unity, unity ɗin, yana magana cewa Hausa, Igbo, Yoruba gaba ɗaya fa a zo kawai fa a zama ɗaya. Sannan kuma sai ya zo daga ƙarshe ya amfani da salon harshen Yarabanci da kuma Hausan da kuma Turancin ma gaba ɗaya da Fulatancin da Inyamurancin gaba ɗaya, sai ya zo ya haɗa ya ƙara miƙa saƙon nasa. To kaga wannan abu gaskiya zan iya cewa ya yi matuƙar ƙoƙari, domin ba ƙaramin abu ba ne ba, ko ba ƙaramin fikira ce ya yi amfani da shi ba wajen zama ma ya ga cewa waɗannan harsunan ya yi amfani da su, ya yi su da salon rap, kuma bai sauka daga kan kiɗan ba, da wannan salon ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba da mika saƙon nasa. Gaskiya kan likitan mata, kudos, ka burge ni sosai.
Sannu da zuwa. Me ke faruwa ne?
Au, har yanzu kuna kallo
Ba komai. Ya na ganki a hargitse?
To maza ku je kan Play Store, ku je ku yi downloading Haske 247. Abinda nake amfani da shi kenan yanzun nan. Yadda za ku kalle shirye-shirye masu ƙayatarwa, akwai fina-finai, akwai waƙoƙi, akwai comedy, akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa. Duk wani application da ba Haske 247 ba ne, kawai a bar magana. Saboda haka na kar ku ce na cike ku da surutu fa. Bari in ci gaba da kallo na, don wannan fim ɗin ba zan bar shi ya wuce ba.
Wannan wani irin rayuwa ce haka?
Kamar a yau ɗaya gashi an kai 60, a muna da yanci ko da ban mu da sisi, mu zagaya mu kula ko ina duka city. In kana da mu har ta ce ya habibti, haka tafi hustling ka samu ko da 50. Gashi nan da dama har ina yin zuba, gashi nan da dama ma har ina azanci, shi ma da dama har ina yin azanci, gashi nan da dama har ina yin azanci, gashi nan da dama har ina yin azanci, gashi nan da dama har ina yin azanci. Abinci sai na zaɓin wanda zan ci, ko ina mu zagaya, ko ina mu zagaya. Gashi nan ina da dama har ina yin azan, ko ina mu zagaya. Yeah. Gashi nan da dama har ina yin azanci, ko ina mu zagaya.
Young Tiger gaskiya na so salon da ya ɗauko. Salonsa salo ne da ya samu ya kwanta da hankali a misali. Ba mamaki kuma ko information ɗin ya zo gurinsa a makare ne.
Da makare ne.
You understand? Da ya samu enough time zai iya delivering successfully because irin salon da ya ɗauka kuma yadda ya ɗauki salon is awesome. You understand? Saboda rhymes, yadda ya ɗauki rhymes, gaskiya is unique.
To, lallai. To, ni zan iya cewa ta ɓangare na, gaskiya zan iya cewa daga farko na kwantar da hankali na domin in ji saƙon da zai zo taho da shi. Kuma daga farkon da ya fara hadda ma kafiyoyi yake ɗan jajjefawa haka, sannan ya yi magana da 1960 har da 50 da kuma makamancin haka. To ina ji ya ɗora wasu kalamar da kuma bayanansa game da wannan topic ɗin da muka ba su na 60 Together ɗin, sai na ga gaba ɗaya daga ƙarshe abin sai ya kakara mar. Sai ta kakara mar gaba ɗaya, sai ya rasa ma me zai faɗa.
Shi live recording ya yi, ba studio.
Ba studio recording ɗin ba ne ba.
So mantawa ya yi.
Sai ya manta da wataƙila hadda ya yi.
Hadda ya yi.
Eh, hadda ya yi. To da ya zo ya haddan kuma ya zo kuma ya bayyana, sai ya manta da layi, sai gaba ɗaya manta ma da komai. To kaga rashin, zan iya cewa disadvantage kenan na yin hadda. To idan ba wai ka ƙware sosai a cikin yin hadda ba, bai kamata wannan ba. Amma kuma akwai abu guda ɗaya game da rappers. Rappers akwai wani irin salon waƙoƙin da rappers yawanci suke yi na freestyling. To shi kuma alal misali da wannan waƙoƙin suka zo mar, kalaman suka Ɓace mar gabaki ɗaya da so sai ya zagaya, sai ya dawo ya fara freestyling. To da ya shigo da irin salon freestyling, tun da gashi live ne kake, to sai kai amfani da alal misali me ke wannan wurin, wataƙila in ya ko ma me ko kala ne ma.
Koma ba abun ba ma, Tun da already an riga an ce ma 60 together.
Together.
You understand? Wannan kalman nan shine kamata ya zama yana gaban zuciyarka.
Zuciyarka.
Har ko ka manta da abin da ka rubuta, sai ka koma kan 60 together.
Together.
Nigeria must succeed. Nigeria must do this.
Za a yi kaza, za a yi kaza.
Kai, kamar addu'o'i kawai aka fara yi.
Shikenan, tun da kai ma ɗan ƙasa ne, to sai ka yi tunanin, to mene alal misali Najeriya ta yi ma a mazaunin kai rapper wanda kake samun moriya a ciki, ko kuma me Najeriya ta yi ma a mazaunin ƙasarka, me Najeriya ta yi ma wanda idan ka yi tunani za ta kawo ma farin ciki, ko kana cikin kunci ko wani yanayi ko makamancin haka, kawai sai ka yi freestyling a kai. To kaga idan ka zo da wannan salon gaba ɗaya, sai ga cewa fa ka ɗora ma a inda watakila kai ka zo da niyyar yin wani abu daban, amma sai gashi kuma wasu abubuwa suka zo ma daban.
Kwarai kuwa.
Nan da nan kawai sai ka juya kalmomin, kawai sai ka fara zuban naka. To kaga da ya iya freestyling sosai, da kawai sai ya switching, kawai sai ya fara freestyle ɗinsa, sai ya fito da wani abu daban. Shi yasa kullum muke kira freestyling abu ne mai kyau, yana da advantage da disadvantage. Advantage ɗin kawai shine dama a irin wannan yanayin da shi Young Tiger ya samu kansa, to nan ne freestyling za ta yi man rana. Disadvantage ɗin kuma freestyling shine wani sa'in ba lalle ne ka tuna da kuma wannan kalmomin da ka furta ba. Nan gaba ka ce watakila kana so kuma ka ƙara kawo waɗannan abubuwan da ka faɗa, sai ka kamanta. To disadvantage na freestyling kenan. Shi yasa so ake dama kullum a mawaƙi ya zamto cewa ya rubuta kalmomin nasa da waƙoƙinsa.
Sai ka tambaya sau nawa masu ke yin rehearsal.
Rehearsals.
A gani in ka ɗauki wannan sana'a mahimmanci, rehearsal ya zama part of rayuwanka.
Ya zama ma wajibi, Dole ne.
Kamar mai motsa jiki ne.
Sosai ma kuwa.
Mai buga bal a matsayin sana'a, kullum sai ya motsa.
Dole sai ya yi training. Shi yasa ka kamar ni alal misali, akwai lokutan da za ka cewa ko tsofaffin waƙoƙi na ne, to zan iya zuwa gaban madubi alal misali, san imagine cewa ina kan stage ina performance ina, sai in ta zuba, in ta haɗa gumi. Wataƙila ko ƙani na ko 'yan gida in suka shigo su ce, "Ah, lafiya kuwa?" Zan ce, "Ah, lafiya, kar ku damu, kar ku ji komai." Kawai duk part of rehearsal.
Rehearsal ne saboda an samu dama an je stage.
dama. Ba ma stage ba, baka san inda zaka samu kanka ba. Alal misali wani fans ɗinka ko wani irin waɗanda suke masoyanka suna nan suna son waƙoƙinka, za su iya fitowa su ce, "Kai, Mr. Dimesh, kai mana freestyle."
Kuma sun fika kuɗi.
Kuma sun fika kuɗi.
Sun fika kuɗi shine za su ce, "Yi mana freestyle."
Yi mana freestyle.
Sai kai atake.
A sai kai atake. Kuma wataƙila sai a yi ma wani insani mai wani alheri a gun kaga shikenan. To amfanin freestyle ɗin ta ma rana kenan. To bara mu je gare ga shi a Dr. Pio domin ba san me zai gaya mana a wannan lokacin ba.
Likitocin alkalai.
To.
Mun gode. Kun ji sakamakon Young Tiger, amma dai abokin karawarsa Mr. Zain, yanzu za mu je mu ji shi insha Allahu, shi ma mu ji yadda alƙalan suka mishi hukunci. To zan ce hukunci, bara dai mu ji.
Okay, what about Naija at 60? Mr. Zen, yes, I can't talk about it. Doesn't matter where you come from. I want your languages, Hausa, Igbo, or Yoruba. We got to hold our hands together till we see this country is better. Ko kayo murna, ko ma ba ka yi murna, it's a place we belong together. Daga ni duk ba mu da zaɓi sai dai mu haɗa kai, that is gonna be better. 60 years together. I love my motherland, however, I do whatever it takes to make it better. 60 years together. I love my motherland, however, I do whatever it takes to make it better.
Bari na fara.
Na san za ka fara, to na bar ma.
Mr. Zen, wannan ko ka ci gasar nan ko baka ci gasar nan ba, wannan chorus ɗin kaɗan nan, 60 years together, We get a what, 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 you know?
Hakan nan dai.
Wannan ba mu san ko ni saboda ni old school ba ne, sai sa abin ya Ya burge ni.
Ya burge ka.
So abin sa shi kuma ya burge ni so far, tsakanin mutane shida da suka yi satin da ya gabata da wannan Mutanen na wannan satin, gaba ɗaya concept ɗinsa ya bambanta.
wannan satin.
Ya ɗauki pop
Pop R&B.
Pop R&B. You understand? Duk da kowa sai rap yake, rap yake, amma shi kuma ya ɗauki pop R&B.
R&B.
Ya bi shi yadda kuma kalamansa zaka ji shi daidai. So abin da na hango shi ne, in dai ya samu horo ya na musamman, ya samu producer mai kyau a studio, aka guiding ɗinsa, wannan gaskiya sai ya fito da abu very rich.
na musamman,
So albishirin da na ce shine, ko ya ci gasar nan ko bai ci gasar nan ba, wannan waƙa 60 Together, Master song ɗin, wannan chorus ɗin kaɗan nan, da shi zai.
Ko bai ci ba. Together. To shi kenan.
Sai dai ko ma a samu wani na gaba da zai bige ka, gaskiya za a yi kakara a yi tunda akwai sauran mutane a gaba.
A san yadda za a yi balance A gaba, gaskiya kam.
Amma dai a daidai wannan lokacin, kaga kamar an ce wai press the buzzer.
Lokacin, Boom. Kawai sai ka danna mar kenan.
Abin da ya mai kenan yanzu.
Lallai. To a gaskiya kam, a yanda ka faɗa, zan iya cewa gaskiya ni kan ya burge ni, ta dubiya da cewa duk waƙoƙin da muke ta gani su waɗanda suka shigo wannan gasar suke ta yi, yawancin rappers ne gaba ɗaya. Duk gaba ɗaya salon rap suke ta ɗauka, amma shi da ya zo kawai sai ya zo kawai da muryarsa mai zaƙi, yauwa, inda kawai ya yi ƙoƙarin cewa kuma abin da mutane ba su fahimta ba, ba lallai ne a ce ka zama rapper lallai sai ka yi rapping ɗin nan ba. Ina sai ka duba wani irin salon waƙa ya fi karɓar ka. To waƙar irin wannan salon da ta karɓe ka, to shine sai ka koma gefe sai ka ƙware akan wannan ɗin. Kaga shi da ya zo
Shi yanzu masu maye Michael Jackson sai sun bi shi.
A sosai ma kuwa, ai shine abin. To abin da kuma mutane ba su fahimta kenan ba, kuma gaskiya yana da muryar. A yanda ka faɗa ne, idan aka samu ƙwararru wanda za su zauna, alal misali voice trainers, da kuma watakila ya samu producer mai kyau, yawa, da kuma ya samu songwriters wanda za su zauna su fitan mai da kalaman, to tabbas na san idan zai rera waƙa wannan salon da ya ɗauka, to tabbas za a so nan gaba. Sannan kuwa dubiya da irin kalaman da ya ɗauka, sai ya nuna mana da cewa fa shi koya duk irin wahalan da ake sha ake fuskanta a halin yanzu, shi koma mene fa a zauna fa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, 60 years wannan together dole ɗin fa za kuma zai yi ƙoƙari ya gan cewa duk yanda abubuwa za su kankama, to sai ya yi ƙoƙari ya gan cewa fa an ci magaci a nan gaba. Shi ne ke cewa no matter what, he will make sure Nigeria makes it forever ɗin nan. To gaskiya zan iya saƙon da ya zo da shi da salon nasa gaskiya ya burge ni sosai, ya matukan ƙoƙari, ya zo da wani abin da ya bambanta ga baki ɗaya da sauran 'yan takarkarin da muke ta wato nazari a kansu tun farkon wannan shirin na Microphone Champion.
Mun gode. Kun ji ra'ayinsu akan waƙar da Mr. Zain ya yi, saboda a wannan karan mun haɗa rapper da kuma mawaƙi. Amma dai kafin mu yi gaba, dole ne za mu ji kuma ku da kuke gida da kuma wanda kuke goyon bayan mawaƙan nan, me ra'ayinku kuma wanda wa aka fi kaɗa wa ƙuri'a? To sai mu je. Barkanku da dawowa cikin shirin Microphone Champion tare da naku ɗan uwanku Dr. Pure. Kun ji mawaƙa ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya har guda shida. Yanzu za mu ɗan tafi mu je mu dawo. An muka dawo kuma insha Allahu a cikin shirin Microphone Champion za mu yi sabon lale, saboda wannan satin ma mun zo da wasu mawaƙan har guda shida. To, mu dai fatanmu ku gyara zamanku, kar ku je ko ina, saboda wannan satin za mu ga da wa aka zo. Microphone Champion, zango na ɗaya.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ina masoya, ku garzayo domin kallon wannan fim mai suna Baƙauye, amma ku sauke manhajar mu ta Haske 247 don kallon wannan shahararren fim ɗin. Kada ku bari a baku labari. Baƙauye, ni kaina shi nake kallo. Na gode.
Barkanku da dawowa cikin shirin Microphone Champion zango na ɗaya, wanda haske247.com suka ɗauki nauyin kawo muku tare da haɗin gwiwar Hijira TV da kuma Cry Music. Kar ku manta kuma da manhajar Sauti da Zumunci. Wannan satin za mu ƙara lalubo muku mawaƙa guda shida, inda za mu fara da mawaƙa guda biyu wanda aka haɗa su don su kara da juna. Wato Nice Guy Limamin Hip Hop zai kara da Twinkle. To, bara mu ji magani.
60 together. Are we really together? I hope this thing don't last forever. Yeah. Children leaders of tomorrow. Dem dey use our life play tungolo. Money dey, but they make us dey go borrow. Papa wan commit suicide, mama wan kolo because 12 years old pikin eye dey red for the cheese. He join the bad guy, dey disturb the streets. They put their leg for one trouser jeans. See, ask KC, 13 years old pikin, she don dey sleep from house. She don dey bleach old, she no dey sleep. From morning to night, she dey do the thing now. She said she wanna put food on the table. No real love for their people. Some their parents na cripple, no solution since 1960. No good food, no good life, no good road, no good education. People dey suffer. See, muna shan wahala. Wa, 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 wa. 60 together, any kind of weather, forever better together. Let's join our hands and make it better. Yeah, yeah, yeah. See, life is sure, life never pure. I've experienced the kind of pain money could never cure. I'm down with one life today. I will give it all. I give the best of me till my soul get that call. I say I do it for nothing. I do it for you, you and you. I guess that's something. Alhaji Twinkle, na ubansu kawai. Please vote for me. I got
Nice Guy, AKA Limamin Hip Hop. Nawa ka siya ne? Eh, 60 years together, Naija muna a tare, amma har yanzu idonmu yana zubar da hawaye. Ci gaban mu ya gaza cimma ƙasashe na ƙawaye. Sunan mun samu yancin kai ne, amma muna a kunci. Ka ga magidanci amma babu kuɗin abinci. Muna ta naci, muna yin celebration, wai mu happy independent, amma mu da shugabanninmu ba wani good relation. Aikin su ko da yaushe su saka mu tension. Abinda muka samu su mana snatching. Dube ni na kuɗe kamar mai yin bleaching. Eh, na faɗa, eh, babu ƙasar da za ta ci gaba in dai har mutanen ƙasa are not educated. Har yanzu an kasa hukunta masu raping. Rashin aikin yi ya sa matasa stealing. Jahilai suna keta alfarmar prophet. Mu kuma masu imani muna ta weeping. Azzaluman shugabanni suna sleeping. Lalacewar ƙasar mu sun gaza su keeping. Kun ga a dole yancin ƙasa mu yi missing. A jiya mun yi missing, shekaran jiya da missing, gobe muna sa ran missing, yaushe za mu daina missing? Wai
Kun ga Nice Guy, Limamin Hip Hop da kuma Twinkle. Yanzu kuma za mu tafi ga mawaƙan gaba, Naziz King da kuma abokin karawarsa wato Kado. Bara mu je mu ga su da me suka zo.
Green, white, green.
Peace and unity. Nigeria, 60 lokacin corona COVID-19, ba makarantu, situation duk kawai makabartu muke zuwa visiting. Na losing friends, fans, everything. 2020 next level. An san mana lockdown, ba shiga ba fita, sai da face mask da hand sanitizer. An hana mu taro, Muslim kan mu je sallar Juma'a, Christian coci babu jama'a. Duk da haka ina muna marhaba, North West, East, Kudu, marhaba jama'a, kowa happiness, 60 years independent. Send the message general, tun daga local state zuwa federal republic and nation. Naija, number one Africa country celebration. Naija, 60 years independent. Shugabanninmu, ku sauke kuɗin man fetur. 'Yan kasuwanmu, price na abinci ku sauke. Judges ɗinmu, in ba a yi daidai ba ku tashi, ku hukunta dukan wani sashi. Constitution ya ba ku dama. Na cikin Da VC, represent Badawa City like Washington DC.
Yeah, Kado. Nigeria, my beloved and country.
In 1960, Nigeria got independent, I mean liberty from colonial master. Now 60 years, we are still crawling. I bet you and I can make Nigeria great again, great again. Ìlú tó ṣàn fún wàrà àtọyìn Nigeria, Hausa, Fulani, Yorubawa àti Igbo. Let's come together to make Nigeria greater land, greater land.
Yeah, Nigeria, my beloved and country. Working together is the key. Nigeria, my beloved and country. Our future's you and me. I know a lot about my country. I know a lot because I care. I know a lot about Nigeria. Our future's you and me. Government mean hell of promises. I realize say all na fake. Sauti.ask247.com. Yeah.
Kun ga wato Naziski da abokin karawarsa Kado. Yanzu kuma za mu ƙara lalubo muku mawaƙa guda biyu, wato Sule Super da kuma, kun ga na manta, wato abokin karawarsa. Bara dai a saka na Sule Super. Za ku ji bayanin me ya samu abokin karawar tasa. Tafiya ya yi, me ya faru? Mu je dai mu gani.
Arewa Young Stars. Sule Super. Hey. Nigeria 60 together, ni da gayuna mun fara zama brothers, alaka da zumunci ne gishiri da kalkashi. Ina yawan ziyartar ku ta sauti.haske247, ma'ana 24 hours for 7 days. Karamci da amana, mutunci da kara, shi yasa bana taɓa buɗe baki in ce muku karima shigo an shana ko ka ji a shana kanka. Bana tsoron kowane ƙasa da ke a duniya because since 60 years I get independent. Nigeria da ƙasata nake ta fariya, ya zan bari magauta su yi ta mini dariya? Hausa, Ibo, Yoruba, mu zauna lafiya, mu shawarci juna kuma mu riƙe gaskiya, mu yi amana, mu za mu zamo mazan jiya. ‘Ya'ya da jikoki su yi ta daɗa tambaya, ire-iren ƙasashe mu suke ta kwaikwaya. Mu muke da sauti, muke da aske demand up the pure shugaban karamci. Who is on the challenge? Ku ce Sula Super. Wa ya ce? Ni na ce da kace ka ce baka ce ba, gwara ka ce ka ce a kashe ka ko a yi ma ɗaurin mutsiyata.
Sannu da zuwa. Me ke faruwa ne?
Au, har yanzu kuna kallo na?
Ba komai. Ya na ganki a hargitse?
To maza ku je kan Play Store, ku je ku yi downloading Haske 247. Abinda nake amfani da shi kenan yanzu nan. Yadda za ku kalle shirye-shirye masu ƙayatarwa, akwai fina-finai, akwai waƙoƙi, akwai comedy, akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa. Duk wani application da ba Haske 247 ba ne, kawai a bar magana. Saboda haka na kar ku ce na cike ku da surutu fa. Bari in ci gaba da kallo na don wannan fim ɗin ba zan bar shi ya wuce ba.
Wannan wani irin rayuwa ce haka? Dan cewa ne yanzu ba zan taimaka.
Kun ji Sule Super kuma abokin karawar Sule Super, to an ce dai baya nan. Amma dai ku kasance da mu sati mai zuwa, insha Allahu za ku ga ina ya je ko me ya faru da shi. Amma dai wannan dai Sule Super kaɗai ne muka zo muku da baitinsa. Kafin in yi muku sallama kuma in muku godiya, bara mu je ga alƙalai don saboda mu ji wani saƙon ƙarshe suke da shi. To, gare ku.
To masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin, duba ga matsalolin da yake a duniya, Ina son cewa kowa da kowa a kara kiyayewa, kuma kowa ya yi wa kansa adalci, saboda in ka yi wa kanka adalci, za ka samu daman yi wa na kusa da kai adalci shi ma, da manya da kananu da talaka da mai kuɗi da sauransu. Kuma masu kallon mu da sauraron mu kuma za ku iya taimaka ku biya ta Ask Tambaya, ku je ku kaɗa ƙuri'anku ga wayannan matasan nan domin mu samu wanda zai fito zakara gwajin
dafi. Haka ne kuwa.
Kaji ma na fara jin Hausa.
To yana makara jin ai.
So kuma za ku iya zuwa Haske 247 domin ku kalla videos ɗinsu da dama. Kuma ga wanda suke so su ringa jin wakoki kuma za ku iya zuwa manhajan Play Store ku downloading Sauti. Na gode.
Daga ƙarshe abin da zan iya cewa shine a gaskiya ya kamata al'umma da dama a rungumi juna a koda yaushe. A zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, saboda shi zaman lafiya akwai abubuwa da yake janyowa ga al'umma gaba ɗaya. Shi yake kawo ci gaba ga al'umma, shi yake kawo da talauci, shi yake kawo da munafurci, shi yake kawo da abubuwa da dama sosai. So ya kamata gaskiya a zauna cikin lafiya da kuma lumana. A yanda kuma yanda Hausa ake cewa abin da aka shuka shi yake shi za a girba a nan gaba. So idan muka shuka zaman lafiya, to tabbas a nan gaba za mu girbi abubuwa da dama. Wannan talaucin da matsaltsalin da ake fama da shi, to za a ga cewa nan an cimma ci gaba, an samu ci gaba a ƙasar ma gabaki ɗaya. Sannan kuwa masu kallon mu, yadda muke kira waɗannan matasan da ake gani suka shigo wannan gasar, to zan iya cewa wani basira ne da fikira da Allah ya musu. Su hanyar watakila samun cin abincinsu ne shine ta wannan fannin. So a irin sakonnin da mawaƙan nan suke ƙoƙari domin su isar kuma duniya ta san da su, to ya kamata su a mazaunin masu kallo su kalli abin da idan basira, su tallafa wa yaran nan idan da hali da dama ta addu'o'i da kuma kada ƙuri'o'insu. Ba su san yadda wannan kada ƙuri'ar za ta canza rayuwar su waɗannan artist ɗin nan ba. So ya kamata su mara musu baya idan da wani gudunmuwa da suke ganin cewa za su iya kawowa domin a ƙara taimaka musu, to ya kamata su bi hanyar da ya dace domin su ga cewa sun ba da nasu gudunmuwar, su kalli abin da idan basira, domin shi mawaƙi akwai irin ilimin da Allah ya bashi na musamman, domin shi na ɗaya yana da abubuwa ne da dama da kai ba duba da cewa ba da aka zama tare aka zama ɗaya ba. Akwai irin sakonnin da a koda yaushe mawaka da 'yan fina-finai, duk wanda aka ce da yana cikin harkar entertainment, akwai gudunmuwa na musamman, gudunmuwa na musamman da suke bayarwa. So ya kamata a dinga kallon abin ba wai kawai a ga cewa kamar alal misali yadda ake cewa wataƙila ana gurɓata tarbiyyar mutane da makamancin haka ba. Saboda haka dai a yi mana adalci a cikin wannan abin gaskiya kam. Kuma muna kowa fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da kasancewa da wannan shirin na Microphone Champion 2020. To gare ka, Dr. Pio.
To, na gode. Amma dai fa babban godiya ta tabbata a gare ku, ku wanda kuke gida kuke kallo, kuke kaɗa ƙuri'a, kuma wa'annan bayan Allah da muka sauko muka jero su kuka ji baitukansu, fatanmu ku je manhajar Ask Tambaya a Google Play Store. Kuna shiga Google Play Store ku rubuta Ask, sai ku rubuta Tambaya. Insha Allah za ku ga manhajar, ku hau ku kaɗa ƙuri'arku. Kafin ku kaɗa ƙuri'arku a Ask Tambaya, ku fara zuwa manhajar Haske 247 wanda shi ma yake Google Play Store, ko ku je haske247.com ku kalli bidiyo wa'annan bayan Allah. An ba ku samu dama kun kalla sosai ba, ko ba ku gamsu da kallon da kuka yi ba a yanzu, za ku iya zuwa.
Ba ilimi, ba karatu, duk inda ka je ƙwaya, kowa ya ƙwaya, kowa na kukan ƙwaya, maza ƙwaya, mata ƙwaya, manya ƙwaya, yara ƙwaya.
Ai sai mu kula mu lura ko da lafiyar mu, ƙwaya ko codeine ba su da amfani sai cutarwa. To wai ina tunanin mu yake tafiya ne? Ku duba wancan ya sha ya zamtu, wancan mata sha ta zamtu, suna kallon komai daidai, iyayensu na gaya musu, su ma ko suna gaya musu. Wai haka ji yaro na Man wai ko zai zagi ko manyansa, to in ba aikin ƙwaya ba, dabba ma ta san manyanta. In ko ka faɗa musu gaskiya, wai ka zan munafiki, domin ko tunanin su ya wuce. Can wani gefe na cewa wai duk abin da ke damun ka, ka sha ƙwaya ko codeine, wai shine zaka samu sauƙi. Ƙarya ne, sai dai ka haukace, in kwana ya ƙare ka wuce, zancen addini ya wuce. To menene amfanin shan su?
Bari, bari, ka ƙi ka bari. You keep on taking hard drugs every day. Kai, kai, kai dai ka bari. You keep on taking kai, kai every day. Now your life is a total misery. You cause yourself a lifetime injury.
Tuna cewa addinin ka kayan maye ku haramun ne, domin in ka sha ba nutsuwa, ina kuwa bautan mai duka?
Menene amfanin yin maye?
Babu. Tun kana siya da kuɗin ka, in kuɗin ya ƙare, to menene kake tunanin zai faru?
Wulaƙanci, azaba, rashin da'a, tsangwama da hantara duk a kanka.
Ubangiji ke maganin komai banda maye. Kuka kun yi kunnen shegu, wai sai da maye. Abin baƙin ciki, 'yan mata yau ƙwaya, matan aure su ma yau ƙwaya, yara ƙananu su ma ƙwaya, aiki za kai sai ka sha ƙwaya, komai za a yau sai an sha ƙwaya.
Bari, bari, ka ƙi ka bari. You keep on taking hard drugs every day. Kai, kai, kai dai ka bari. You keep on taking kai, kai every day. Now your life is a total misery.
Muna shan magani.
Muna jin ka, wani irin magani?
200.
200, me 200?
200 yana sa mu aiki na noma.
Mene 200 din?
Shine tramol.
Okay, tramol.
Bari, bari, ka ƙi ka bari. You keep on taking hard drugs every day. Kai, kai, kai dai ka bari. You keep on taking kai, kai every day. Now your life is a total misery. You cause yourself a lifetime injury. Bari, bari, ka ƙi ka bari. You keep on taking hard drugs every day. Kai, kai, kai dai ka bari. You keep on taking kai, kai every day. Now your life is a total misery. You cause yourself a lifetime injury.
Shine nake so ya sauke mana, mu dan samu dama daman da in mun sha muna ihu.